Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa zaman mu na fudu kenan a cikin wannan littafin namu na duniyar electronic da Hausa, inda muka tsaya kan AC waveform characteristic, wato halayyan wutan NEPA kenan. Mai karatu, kar ka manta, idan ka san baka yi subscribing, ka yi musharaka, ka shiga wannan makarantar ba, ka je ka shiga kan YouTube domin amfanin kanka da kuma makarantar. Idan ka ga ya burge ka, ka danna like. Idan kuma kana da wasu wanda kake so su karu da shi electronic da Hausa, ka yada, saboda duka amfani ya kai mana gaba ɗaya, makaranta ya bunkasa. Za mu tashi akan abu na farko, shine cycles. Menene cycles? Za ka ga wannan abin wanda ya yi zigzag, ya yi haka. Akwai full cycle, akwai half cycle. Sannan bari mai kasa, muna da menene? Number 2, amplitude. Amplitude number 2. Number 3, muna da RMS. R ɗin ma'anansa root, M ma'anansa mean, S ma'anansa square. Sannan kuma muna da menene na huɗu? Yawa, peak to peak value. Peak to peak value. To wayannan zaka ga za mu zo mu kalle su. Na biyar muna da frequency. To bari mu koma sama. Mai karatun, kana so ka ji daɗin wannan abin nan da muke, ko da akwai bidiyo kana dubawa, ya zama ka mallaki PDF namu na wannan littafin. Idan kana group namu, insha Allah muna turawa, ko kai sabon shiga ne ka nema, za mu tura maka. Ya zama akwai takardan a cikin wayanka ko a kwamfutanka a lokacin da kake bibiya, saboda kai ma ka karu da abin yadda ya dace. To na farko ana cewa cycle. Cycle, T ɗin nan ma'anansa menene? Time. Duk lokacin da kake mu'amala da wuta ko a makaranta, za a yi ma drawing haka. Akwai lokacin da wutan zai yi sama, ya yi sama. Misali, in voltage 10 ne, in voltage 20 ne, in 100 ne, ya gama sama gaba ɗaya, sai ya kara zuwa tsakiya, zero kenan, sai ya kara zuwa negative, negative, ya yi kasan nan, sannan ya kara zuwa nan wajen. Nan ana kiran wannan abin menene? Cycle. T ɗin nan equal to period, ma'ana time kenan, a zamanin dauri. F ɗin nan frequency. In kaga F yana amfani, yana cewa frequency a taraddud. To lokacin da equation nashi za a yi maka wannan, sai a ce ma F equal to 1 over T. Frequency yana daidai da time din da a cycle din ya ɗauka a raba shi da ɗaya. Ɗaya akan T shi yake daidai da F. Ɗaya akan T shi yake daidai da F. Idan kuma kana son wannan fa, za ce in kana neman T ba, wata ran za a baka a ce ga F ɗin ka nemi T, wata ran T ka nemi F. To in kana buƙatan T fa, time ɗin fa ko period ɗin fa, yana equal to 1 over F. 1 over F, in kana neman T, shine ɗaya akan F. Ɗaya akan F equal to T. A nan wajen idan ka ga SEC ɗin nan ne second, second saniya kenan. Nan kuma hertz. In ka ga H da Z, hertz. Za a ce wutan Najeriya yana da frequency sa 50 hertz, wutan America 60 hertz, wutan Asia 50 hertz, wutan kaza 60 hertz da kake ji, ko a ce kilo hertz, amma mu namu muna amfani da hertz. To kaga sec, 1 second kenan. T, T time equal to 1 over 3 second. F frequency kenan equal to 3 hertz. Nan wajen yanzu time da ya ɗauka second ɗaya, second ɗayan kuma frequency kuma fa 3 hertz. A cikin second ɗaya an samu menene? 3 hertz. Mu zo nan wajen. Idan baka iya calculation ba, ko kuma baka yi dan abin nan amma ba kamar ni, to ba za ka fahimci wannan din ba. Amma dai karkace ba za ka fahimta ba, yau da kullum ba abin da ya bari. Ni mu ma duk a haka muka fara har muka zo muka fahimci wasu abubuwa yan kaɗan. Amma ni yanzu ba calculation din ne matsala na ba, ka fahimci kayan wutan tukuna. Domin ko ni kamar yadda na faɗa, ba ni da ƙarfi a calculation din, amma kuma in ya zo practically mun san abin. Nan fa complete cycle. Me ake nufi da complete cycle? Cycle din da ya yi sama, ya zo nan, ya zo ƙasa gaba ɗayan nan, za a ce ma complete cycle.
Nan kuma rabin fa, sai a ce ma half cycle. Wataran za a ce gutsire ƙasan nan a bari, sai a ce maka half cycle. Amma in ya zama gaba ɗaya fa, sai a ce complete cycle. Kaga nan wajen B plus, maximum voltage kenan. Nan B minus, minimum voltage. Nan kuma sai ka ga zero. Lokacin da wuta ya tashi daga zero nan ya je, mukaddara nan wajen voltage 100 ne ko voltage 220, irin wutan NEPAn mu na nan, to sai ya zo voltage 220 amplitude din, sai ya ƙara zuwa nan 90 degree ɗin nan. Za ka ga wataran za a zo a yi taima lissafi da angle angle, abin da yake damun mu a makaranta, mu da ba mu yi lissafi sosai ba, angle kaza, angle wannan. To ga wanda ya iya lissafi, idan lokacin da aka fara yi ma angle angle ɗin nan, gashi nan kana kallon sa aikace. Muka zo za mu yi abin na cikin oscilloscope, insha Allah za ka kalle sa. Wajen 90 degree ɗin nan ya kule kenan, sai ya fara sauka ƙasa, ya fara sauka ƙasa. In ya zo nan wajen 180 degree, an samu half cycle. Sannan ta ƙasa, ta ƙasa, sai ya zo kuma 210 ko 220 ne, sannan ya ƙara zuwa 360. To in aka je 360 din, an yi zagaye ɗaya gaba ɗaya kenan, complete cycle. Complete cycle 90 ɗaya, 90 biyu, 90 uku, 270 shi zai bada 90 uku ba, sai kuma 360, an samu cycle ɗaya gaba ɗaya, ana kiransa complete cycle. Je gaba, zai dan shiga kanka. Wannan shi ake ce a takaicen aka ce cycle, wannan ake nufi kawai. Akwai complete cycle, akwai half cycle. Nan half, nan kuma ya zo har kasa complete, sai ka riƙe akai. Na biyu, amplitude. Menene amplitude? Wato girman nan din shine amplitude. Amplitude minus BP, as-si'a awil juhudul kimma da Larabci kenan, as-sa'a awil au juhudul kimma, aksa juhudin tasil ilaihi ishara. Lokacin da voltage din a nan a zero, misali mukaddara nan voltage 220, yana hawa, yana hawa, ya je 50, 70, 90, waye, 100, 220, ya zama aksa maximum din kenan, peak voltage 220. To nan ake cewa amplitude, girman wutan ya kai 220, sai ya sake yin ƙasa, ya yi ƙasa, ya zo zero. Wutan NEPA shi haka yake, in yayi sama ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi ƙasa, amma da yake yana yi da sauri cikin kiftawar ido, wato wannan frequency cikin kiftawar ido yana yi so 50, shi yasa idon ka baya kallo. Da a ce yana yi ne da hankali, sai ka gama wutan NEPA an ka kunna ya mutu ya kunnu, ya mutu ya kunnu, haka yake yi. Idan ka kunna fanka ma ya tsaya ya fara, ya tsaya ya fara, in TV ne ya tsaya, amma da yake yana yi da sauri ne ba za ka gane ba, idon ka baya kallo. To aksa din ya je maximum 220, sai ya kara ƙasa ƙasa ƙasa, ya zo 0, sai ya kara zuwa minus kuma 220, sai ya sake hawa sama, sai ya sake haka yake ta yi. Wutan NEPA din zigzag yake yi. To wannan aksa ko maximum ɗin nan wajen shine amplitude din. Sai a ce amplitude din a plus yana zuwa 220, minus ma 220, kamar yadda aka sama arrow kana gani. Aljuhudu min alqimmati ila alqimma, sai a sama B, sai a yi ƙasa lower script ko me ake cewa, sai a sama P, sai a sake jan layi, sai a yi ma P, ana nufin peak to peak. Aksa juhudin tasilu ilayhi ishara min aljihatil mujiba ila aljihati saliba, wa huwa di'ifu juhudil qimma, shine ninkin ba ninkin din wannan. Misali in ya zo nan wajen ya ƙara zuwa nan wajen, ninki biyu kenan. Nan wajen 220, nan ma 220, amma nan a minus, nan a plus, sai a ce peak to peak voltage ne. In ka ji zana cewa peak to peak din wannan shine za ka ji a gaba. Amplitude din girman ishara zuwa ta sama, ko girman wutan a sama da girman wutan a ƙasa, za ce amplitude din ya kai kaza, girman wutan. To peak to peak din, peak voltage din kai equal to amplitude. Ka gani, peak voltage equal to amplitude. Nan peak ɗaya kenan, nan ma peak biyu, sai a ce peak to peak, peak to peak, ta sama da ta ƙasa. Mu je gaba, zai ƙara shiga kanka. Ga yadda ake ajiye wannan nasu tambarin nasu. B peak to peak equal to 2 volt, za a ce peak to peak din equal to 2 volt.
Nan ma sai ka duba, ga plus ga minus. Daga nan nan za a ce 1, 2, 3, a ce voltage ne, ko kowane haƙori a ce voltage 10, zai yi je sama, ya zama peak voltage kenan. Nan kuma shi ake cewa amplitude, girman nasa. Amplitude, yanayin girman a wannan ɗin wutan. Nan fa shi ma peak voltage in ya zo nan wajen, tsakanin kuma fa amplitude. Sai a ce amplitude ɗin, ya yanayin girman amplitude ɗin. Nan sai a ce peak to peak volt, nan kuma tsakanin amplitude, girman nasa. Bari mu yi abu na uku, RMS, root mean square. Me ake nufi da RMS? Bari mu fara ɗaukan ɓangaren nan. Nan voltage, peak to peak voltage shine a sama. RMS voltage kuma shi kullum bai kai peak to peak ba. Misali, za a ce ma wannan wutan peak to peak nasa 350 volt, amma RMS voltage nasa kuma sai a ce ma 220. Kullum peak to peak din yana sama da RMS. Amma yanzu wutan da muke amfani da shi, zaka ga muna amfani da RMS din ne, amma in dai peak to peak din ne, ya wuce RMS voltage. Ka duba misali, RM peak to peak din ya zo nan wajen, zai iya kai voltage 300, 300 da wani abu, amma RMS din kuma fa sai ya tsaya voltage 200 ko 220. Wannan kuma shine time da ake samu. Amma DC fa, shi kawai bai da wannan ɗin kamar yadda kake gani anan. To mu koma nan wajen. Nan wajen shine 0 volt. Nan wajen kuma BRMS voltage asali da kake amfana da shi 240 volt, amma plus peak volt. Peak voltage din kuma zai iya zama 300 da wani abu. Duk a wutan AC ake samu, daga 180 degree zuwa 360 degree, half cycle. Yawa, nan da nan shi ake cewa half cycle, kamar yadda muka faɗa can. Gashi an maka zane. Nan kuma fa one full cycle, one full cycle daga nan zuwa nan ɗin yayi zigzag nan gaba ɗaya full. Nan kuma half, daga 0 degree zuwa 180 degree ɗin shine rabi, daga 180 zuwa 360 ɗin shine full cycle. Ga RMS ɗin shi ma anan, ga peak to peak ɗin na minus shi ma anan. Makara zuwa ƙasa. Nan ma kana gani yadda aka sama arrow, yadda aka buɗe da Larabci. Qimatu juhdi tayyar al-mutaraddid tatagayyaru bistimrar min as-sifr fi ittijah al-mujab hatta tasilu ila al-qimati al-mujaba, thumma tahbitu wusulan ila as-sifr, thumma ila al-qimmati as-saliba wa ta'udu ila as-sifr marratan thaniya. Shi wutan ne NEPA AC kullum haka yake. Daga nan in ya tashi ya aksa ta sama gaba ɗaya, maximum ɗin, sannan ya fara ƙasa ƙasa ƙasa, ya zo zero, sannan kuma sai ya zo minus, shi ma ya zo nan, sai ya ƙara zuwa zero, sai ya ƙara tashi, sai haka, shi haka yake tafiya. Wa biwudu fa inna qimmatal juhdi aw tayyar mu'zamil waqti takunu aqallu juhudil qimma, wa li hadha sabab fala takunu qimatal qimma miqyasun jayyid للتأثير الحقيقي الجهد أو التيار. To a yawancin lokaci voltage ɗin da ya zo nan gaba ɗaya shi ake cewa peak to peak volt, ba amfani da shi domin yana zuwa nan wajen zai yi ƙasa da wuri. Shi yasa ake ɗaukan menene, ake ɗaukan voltage ɗin da yake nan. Shi wannan garanti ne, domin wutan ya wuce nan wajen, idan ka ce za ka ɗauki na nan, yana zuwa nan wajen zai ƙasa. Amma in ka ɗauki na nan fa, kafin ya je ya ƙara koma za ka amfana da na nan ɗin. To shi yasa ake amfani da RMS ko kuma BRMS, shine asali voltage da muke amfani da shi. Kimatul fa'ala BRMS shine RMS voltage da ake faɗa. Wato wannan kayi nisa a cikin ko kana karatun power, mutum zai dinga yawan jinsu. A taƙaice dai yanzu ya zama kana da wani idea a kai, shine manufata. Alqimatul fa'ala wa hazil qima hiya nafsu qimatil judil mustamir wallazi yantiju nafsal hararatil mutawallida inda tagziyati nafsil himl. Wato misalin aka ce ma wannan batir ɗin yana cire 12 volt DC. To idan ka zo a wajen AC kuma fa, Kafin ka samu 12 volt ɗin nan, sai ka sa, sai ya ka ƙona misali voltage 18 ko 17 kafin ka samu 12 volt. Idan a menene? Idan a AC ne. Idan kana neman 12, to sai ka sa RM abin nan peak to peak ɗin sai ya zama kamar 17 ko 18. Wannan shine abin da yake bayyanawa a nan. BRMS, wannan shine equation nashi. B peak peak over root na 2, root of 2, zai baka menene? Shi zai baka BRMS. Duk da mu iya lissafi sosai ba, idan bukatan haka ta kama a lokacin practical, insha Allah za mu zo mu buga mu kalli abin da yake cirewa a aikace. Sai muka ce faɗakarwa, wannan ka'ida ce ta sine wave kawai, ma'ana wannan ɗin idan ka je ka buga shi a ba sine wave ba, wutan da ba sine wave ba, ba zai baka ba. A sine wave kaɗai ne ake amfani da wannan a mu'adalan domin a samu BRMS. Abu na gaba, qimatul fa'ala BRMS, ko da yake duk mun yi bayani. Wa hadhihi qima hiya nafsul qimatul juhudul mustamir, kamar yadda muka faɗa a cikin wayan a wannan misali. A nan wajen zamu ga 5 amp ko kuma 10 volt RMS na AC, sannan kuma 2 ohms na himil ɗin, 50 watt power dissipated, wato power da yake jiki, equal power dissipated through equal resistance load. A nan har yanzu yawwa, gashi nan. Wato kafin a samu 10 volt BRMS nan, sai ka ba da peak to peak 14.1 14.14 volt, sannan za ka samu asalin voltage da kake so, 10 volt. Sai ka ba da 14.14 volt zai daidai da 10 volt na RMS. Dan ka ɗauki wayan nan equation ɗin, shi zai baka lissafin da ake buƙata. Amma yanzu ba shi ne a gabanmu ba, kamar yadda muka faɗa, musan abubuwan. Idan aka samu transformer na wutan AC mai 12 volt AC, me hakan yake nufi? Kamar kayi tambaya, hakan yana nufin RMS ne, ba B peak to peak ba. Wato duk lokacin da aka ce ma wannan wutan 12 volt ne, kar ka ɗauka a peak to peak ne, a'a, RMS ake nufi. Idan peak to peak ne, domin zai je wajen 14 point kafin ya baka 12 ɗin. Mu a Najeriya, da wani irin voltage da frequency muke amfani? A Najeriya muna amfani ne da wuta voltage 220, inda wuta na gaske ne, 220 volt, da kuma frequency 50 hertz. Kowane kayan wuta ka ɗauka, inda an yi sa don Najeriya, amfanin Najeriya, sai kaga 220 volt kuma frequency a me 50. Amma ka je ka ɗauki wutan wasu ƙasashe, kamar yadda za mu gani a ƙasa, to ka duba inda muke amfani da 220 peak to RMS, to wajen peak to peak kuma ya zama 311 kafin mu samu wutan da muke buƙata. Sai a samu peak to peak 3 ta 11 minus da plus duka, sannan za ka samu wutan da kake so. Nan ma duk lissafi ne. Faɗakarwa: Turai da Gabas ta Tsakiya suna amfani da wuta 50 hertz 220 volt, ma'ana ƙasashen Turawa, Europe kenan, su ma da haka suke amfani. Amma Amurka tana amfani ne da 60 hertz 120 volt. America ita wutanta volt 120, amma frequency ta 60. Amma Turai, wato Europe kenan, da ƙasashen Laraba da India da sauransu, su suna amfani da kamar na Najeriya, 220 volt da kuma 50 hertz. To America ita take amfani da 120. In ka ɗauko wani kayan da aka yi don America 120, ka zo ka kawo Najeriya kana sa, zai kona, saboda su 120 ne, 50 60 hertz ba zai yiwu ya yi amfani a nan ba. Sai dai irin kayan da yana da wani maballi a bayansa, za ka iya ɗagawa ka kai sa 110 ko 120, sannan za ka iya saukarwa ƙasa. Akwai irin wannan kayan wutan. Sannan sai peak to peak, peak to peak value. Me ake nufi da peak to peak value? Kamar yadda kuke gani, daga nan zuwa nan ɗin shi ake cewa peak value. Peak nan ma menene? Ƙasan shi ma peak. To idan aka ce peak to peak shine ya yi saman nan gaba ɗaya ya sake zuwa nan, sai a ce peak to peak value tsakanin nan, peak to peak value 10 volt plus 10 volts minus. Idan ya yi saman nan 10, ya yi ƙasa 10, an samu peak to peak din ya zama 20 voltage, sama 10, ƙasa 10, nan sifir, 0 ɗin kenan. In ya yi sama 10 volt, ya yi ƙasa 10 volt, sai a ce an samu 20 volt, amma peak to peak voltage shi ake cewa peak to peak value. A nan ma gashi peak voltage, nan wajen peak voltage, RMS voltage. Idan peak to peak din ne daga nan zuwa nan, amma RMS din yana tsaya a nan, in ya zo nan ma haka zai tsaya a nan, ba zai kai nan da nan ba. RMS value, peak to peak, peak value ko peak voltage, RMS bai kai peak voltage ba. Abu na biyar, low frequency da high frequency. To menene frequency? Wannan abin da yake haka haka hakan nan, zigzag shi ake cewa frequency. Zagayen haka ya zagaya so ɗaya, ya yi sama ya yi ƙasa ɗin, shi ake cewa menene? Cycle. To cycle ɗin ya yawa shi ake cewa menene? Frequency. To nan low frequency, frequency ya yi kaɗan. Nan high frequency, ka duba a zigzag nashi ya yi yawa. Nan kuma high gaba ɗaya. Ku duba nan wajen 500 hertz yadda yake, kamar ma a miƙe yake. Idan muka zo 8 kilo hertz, K ɗin ma'anansa kilo. Duk abin da ka ji an ce kilo, abu dubu ne, dubu ake cewa kilo. To 8,000 hertz, 8,000. Nan fa hertz 500, nan hertz 8,000, ka duba yadda yake. Nan kuma 33 kilo hertz, kilo 3,000 a 33,000, ka duba yadda yake. Nan kuma 130 kilo hertz, har ma ido kamar baya iya kallo, kamar a haɗe. To idan ka ga gwargwadon yadda frequency yake yawa, sai zama high frequency ko low frequency. To ga yadda suke frequency din. Wannan shine zigzag zigzag, shi ake cewa frequency. To a taƙaice mutum dole ya riƙe sunan abubuwa guda biyar nan, su ake cewa characteristic of AC current, halayyansu. Yana da frequency, yana da peak to peak value, yana da RMS value, yana da RMS shine square mean root, da kuma amplitude da kuma cycle. Wayannan abubuwa guda biyar ɗin mutum ya riƙe su ne characteristic. Ko a makaranta aka ce maka ambaci characteristic na wutan AC, idan ka faɗi abubuwa guda biyar nan, shi kenan, ka riga ka wuce, ka riga ka ci. Dole ka san su. Idan kuma ka ɗan yi nisa a lissafi, za ka iya kawo musu har da equation ɗin yadda za ka iya lissafin na ka cire. To sai muka ce, what is alternating current? AC ɗin, A ɗin ma'anansa alternating, C ma'anansa current. To menene alternating current? Kamar yadda muka faɗa, tambarin wutan AC gashi nan, wannan ma shine. Ga kuma yadda a cycle ɗin yake, ga kuma yadda wutan AC ɗin ya tashi. Ku duba arrow, ɗaya yana gaba, ɗaya yana baya, shi kullum yana gaba yana baya, shi yasa ake ce alternating. Idan aka rufe switch nan, current ya tashi a nan, sai kaga su yi sama, su yi ƙasa, su yi plus, su yi minus. Haka za su ba bulb ɗin nan mai a bulb ɗin nan mai voltage 220. Yan kuma tambaya ne, abubuwa na Larabci. Su'al: bima anna tayyar kahrabi al-mustaham lil inarati al-baytiyya huwa tayyarun mutaraddid 50 hertz aw 220 volt wa 220 volt. Wa min hasa'is at-tayyar al-mutaraddid anna al-jud yataghayyaru tadrijiyan min a'la qimatin mujaba lisifr li a'la qimatin bisalib, ولكننا نلاحظ أن الإضاءة ثابتة دائما ولا تتغير، فلماذا؟ Amsa a jawab shine hunaka sababai ma'an. Me yasa? Tambaya ne, kamar kayi tambaya, me yasa to wutan NEPA an ce yana yin sama ya kasa, ko kuma ya dinga yin plus ya je 200, minus ya je 200, ya zo sifir, maximum din ya je 200, minimum ya je 200, ko sannan kuma ya zo 0? To amma mun kunna wutan NEPA ba ma kallo, ya mutu ya kunnu, ya mutu ya kunnu, kamar yadda muka faɗa a farko, ya idon mu baya kallon haka? To sababi guda biyu ne yake kawo hakan. Awwalan, annan lamba aw ayya jihazin ya amalu ala tayyar mutaraddid yakunu qabilun an ya amala bil jihdi salib aw mujab fi kilta al halatayn wala yata'attazu bil kutubiyyati al masdar. Duk wani abin da aka yi sa dan AC, inda an ce yana amfani da wutan AC, To yana amfani ne da minus da plus duka, sabanin DC, dole sai da plus ɗin yake aiki. Amma AC fa, in ya je minus ma yana aiki, in ya je plus ma yana aiki. Shi yasa in yi sama ma a kunne, in yi ƙasa ma a kunne. Dalili na biyu, ثانيا فإن عين الإنسان يمكن لها أن تلاحظ تغييرات الإضاءة إذا كانت الترددات هذه أقل من 40 هرتز، أي أن الزمن الدوري حوالي 25 ملي ثانية، ولكن أعلى من هذا الترددات فلا يمكن للعين كشفها أو ملاحظتها، وترى الإنارة ثابتة. ولذلك أحد الأسباب الاختياري ال50 هرتز لتجنب العين ملاحظة هذا التغير أو التردد. ولكن إذا تم رفع التردد بشكل كبير جدا فسيتم فقد أكبر للطاقة، وبالتالي فقيمة 50 هرتز تعتبر معقولة. Wannan me yasa muka ɗauko sa a larabcinsa ba mu canza ba? Saboda dalili biyu. Na farko, muna so tun da muke karatun mun yi wa ɗaliban larabci ne, to wani abu ya zo wajensa ya ɗan gagare sa, dole sai ya nemi malami. Kullum ba ma goyon bayan mutum mai ce "Teach yourself", shi zai koyar da kansa, domin aka man dalal kutuba wa da kharaja wahdahu, ko kuma a man tafakka fi min butunil kutubi, kamar yadda ake ce, amma manta baitin nan. Duk lokacin da dai kai karatu kai kadai ko a cikin littafi kai kadai ba tare da ka saka shi da malami ba, to akwai matsala. To dole kaga wani abun ya gagare sa sai ya je gaban malami. Na biyu kuma, wannan amsan da muke so mu bayar din, muna so mu bayar da shi a irin yadda yake ko tambayansa na larabci. To na farko, wutan gida kamar yadda muka faɗa yana aiki, duk abin AC yana aiki da minus, yana aiki da plus, shi yasa ba ma iya kallon canzuwan wannan abin. Na biyu, idon ɗan adam yana iya lura ko ya kalli abin da wato cycle nashi bai kai 40 ba. Amma idan ya kai 40, yawa, in ya kai 40 ne yake iya kallo, in bai kai 40 ba baya iya kallo. Shi yasa aka zaɓi wutan NEPA ɗin hertz ɗin nashi ya zama sama da 40. Kamar yanzu na Najeriya nawa ne? 40. Da an bari a ƙasa da 40, duk lokacin da ka kunna wutan NEPA sai ka ga ya kunnu ya kashe, ya kunnu ya kashe. In ma TV ne za ka iya lura da hakan. Amma da ya wuce 40, idon ka baya iya kallo, idon ka bai isa ya kalli sama da 40 ba. Tun da ya je 50, idon ka baya nuna ma mutuwansa da wannan, sai ka kalle sa daram a waje ɗaya tsaye, amma alal hakika yana mutuwa ya kunnu, idon ka ne baya kallo. Sannan abu na gaba, idan ya wuce 50 ɗin ya je 100, 200, 1000 fa, to wutan da ake buƙata ɗin zai ragu sosai. Shi yasa aka bari a 50, shine tsaka-tsakiya, idon ka baya kallon mutuwa da kunnuwan, sannan kuma wuta ya tsaya stable. Wannan shine dalilin da yasa generator yake cire wutan a pure sine wave. Me dalili? A cikin wannan zanen gashi nan an bayyana, amma babu lokaci da za mu yi wannan. Insha Allah za mu tsaya a nan wajen, saboda akwai ɓangare na musamman da yake magana akan generator ɗin ma da kansa. Insha Allah in muka zo za mu bayyana. Akwai abu mai amfani a nan wanda ya kamata mu haɗa da wannan, amma ganin cewa lokacin zaman zai yawa, amma duk da haka dai bari mu haɗa. Tambaya ne: mallazi yaqtulul insan, juhd am tayyar? Ba mamaki tambayan nan yana zuwa kwakwalwar mutane da yawa. A jikin wutan NEPA menene abin da yake kashe mutum, current ne ko voltage? Jawab: al-aslu fi mautil insan natijata sa'akatin kaharaba'iyya تنتج عن مرور تيار داخل جسمه، وبالتالي فإن التيار هو السبب الرئيسي. Tayyar ma'ana current shine asali yake kashe mutum. To amma shin current ɗin kowane iri ne yake kashe mutum? Ba kowane irin current ba. Su'al: ana a'lamu anna, wato current ɗin za mu zo mu faɗa ƙasa insha Allah, akwai rubutu na musamman a ƙasa, shi yasa nake gaggawa. Su'al: ana a'lamu anna battariyata sayyara maktubun alaiha 12 volt 100 amp a sa'a, wa haza ya'ni anna al-battariyya yumkinu an tuntija tayyarun kabir jiddan, fahal iza lamastuha ata'arradu li sa'akatin kaharaba'iyya? Kamar tambaya ne, wutan da yake jikin batir ɗin mota yana da 12 volt kuma 100 milliamp a 100 amp hour. To shin Idan na zo na taɓa batir ɗin mota plus da minus ɗin, shin zan mutu kenan? Jawab: لا يمكن أن نحكم على أي مصدر للتيار إلا بمعرفة كافة المعلومات عنه، وهي الجهد والتيار الذي يمكن أن تنتج ببطارية 12 فولت. لا يمكن أن تدفع تيار ضخم إلى جسم الإنسان، فبالتالي لن تصعقه، وذلك لأن جسم الإنسان مقاومته كبيرة جدا ويحتاج إلى جهد عالي لإدخال التيار فيه. Idan muka taɓa jikin batir ɗin mota direct, ba za mu iya mutuwa ba, ba za mu iya jin shocking wuta ba. Me yasa? Jikin ɗan adam akwai resistor. Resistor da ka sani na wuta, idon ka baya kallo, akwai resistance. To resistance ɗin da yake jikin ɗan adam, resistance ɗin yana da girma sosai, ta yadda ba ƙaramin voltage ne zai iya danna wannan amp 100 ɗin ya sa a jikinka har ya kashe ka ba. Resistance ɗin jikinka yana da girma, don hakan ka taɓa batir ɗin mota ba zai ja ka har ka mutu ba. Me yasa? Resistance ɗin jikinka yana da girma. Domin shi wannan amp ɗin nan 100 ɗin, sai an samu voltage mai yawa zai tura shi ƙarfi da yaji ya sa a jikinka. Me yasa voltage ɗin wutan NEPA yake tura amp ya shiga jikinmu har mu mutu? Saboda yana da voltage 220. Amma wutan batir ɗin mota fa voltage 112. To 12 ɗin, resistor da yake jikinka ɗin zai mayar da wannan ya fi ƙarfin, yana tunkaran voltage 12 ɗin ta yadda zai hana shi ya sa maka amp a jikinka har ya kashe ka. To kafin mutum ya mutu, idan ya taɓa wuta ko na AC ko na DC, sai an samu voltage mai yawa wanda ya wuce resistor ɗin jikinsa, sannan sai an samu milliamp mai yawa. To insha Allah za mu gani a karatun gaba. Na gaba, tambaya, su'al: أنا أعلم أن التلفاز يحتوي على دوائر تنتج جهد عالي جدا يقدر ب 25,000 فولت، يقدر ba يقدر ba. ماذا سيحدث لي إذا لمست هذا الجهد؟ Ma'ana TV, a bayan TV akwai wani abu irin TV da mai a cuci mazan nan kenan, mai tozo. Akwai wani abin da yake cire wuta a jikinsa, wanda wutan kuma ya kai voltage 25,000 yake cirewa. To shin idan na taba, me zai faru da ni? Jawab: لأن لأول وهلة ستكون الإجابة أنك ستتعرض للموت المحتم. Farko amsar da za a baka shine idan ka taba wannan abin da yake jikin bayan TV wanda yake cire wuta mai yawa, zaka iya mutuwa. ولكن هذه إجابة خاطئة. Amma dai wannan a baka amsa a take kuskure ne. Yanzu ku duba printer, kamar laser jet printer, a jikinsa akwai inda yake cire voltage, za a ce ma 600, 700, 100 kaza, kafin ya narka wannan toner da muke amfani, ya ninka ya narka shi domin ya cire mana rubutu. A jikin plug na mashin, ka duba inda yake tarsase yake cire wuta. A jikin abubuwa da yawa, a jikin kyamara akwai inda zaka ga yake cire voltage ne mai yawa kafin ya yi flashing. To amma shi in ka taba take zaka mutu? Ba zaka mutu ba. A ce ma zaka mutu a take kuskure ne. أن هذا الجهد عالي جدا لا يستطيع إنتاج تيار نهائية، وبالتالي عند لمسه فلن تحس إلا بوهزة صغيرة ولن تصعقك صعقة مميتة. Idan ka taba ba za ka iya mutuwa ba, sai dai ka ji dan ja dan kaɗan. Me yasa? Voltage ɗin ne yake da yawa amma kuma current ɗin kaɗan. A ka'ida duk lokacin da voltage ya yawa, current sai ya zama kaɗan. In current ya yawa, voltage sai ya yi kaɗan. To su ɗin suna da voltage 20,000 da wani abu, amma current ɗin wasu 'yan milliamp ne 'yan kaɗan. Ka'ida kuma kafin wuta ya kashe ka sai an samu milliamp kaza tukun za ka mutu, wanda za mu gani a ƙasa. To a ƙarshe, هذه هي فكرة عمل الصواعق، حيث هناك عنصر ينتج جهد عالي جدا يمكن أن ينتج شرارة صغيرة. ومن تطبيقاتها الصواعق المستعملة لإشغال خليط الوقود في السيارات والصاعقة الموجودة في القداحة لاشتعال القداحة. An samu wannan ɗan rubutu ɗan kaɗan. Wannan shine misali fikra ko idea da ake yin irin wasu abubuwa da suke jan mutum, ko irin abin da polisa suke amfani da shi, ko security wanda an ɗaura mutum zai ja ka, ko kuma irin su abin nan lighter na kunna wuta wanda ka danna wuta zai fita, ko kuma irin abubuwan da ake haɗa abin kunna wuta. Za ka ga batir ne, za a ce ma 1.5 volt ko 3 volt zai cire wuta mai voltage 20,000, 30,000 don ka kunna wuta da shi. Duk idan muka zo practical za mu nuna. To menene idea da ake amfani da shi a kera wannan abin? Shine irin wannan din Voltage ɗin ya kai 20,000, amma current ɗin wasu 'yan milliamp ne ɗan kaɗan, ko kuma a ce micro amp, wanda ba zai iya cutar da mutum ko ya kashe mutum ba. Su'al: ma hiya tasiratu allati yumkinu an yata'arrad laha al-insan idza lamasa juhudi makbis al-baiti 220 volt? جواب: من المعروف أن مكبس البيت يكون الجهد فيه ثابتا وهو 220 فولت، ولكن التيار يتغير حسب عدد وقدرة الأجهزة التي تستعملها في البيت، وبالتالي فإن هذا المكبس يمكن أن ينتج تيارا صغيرا أو تيارا كبيرا. الجدول التالي يوضح تأثير التيار على جسم الإنسان عند جهد 220 فولت. Za mu tsaya a nan don kar bidiyon yayi yawa, yanzu ma ya karu. Idan muka zo za mu ba da wannan amsan insha Allah. A nan mutum zai fahimci abin da yake kashe mutum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.